Akwai wani lokaci da na ji Dr. Bashir Umar, limamin masallacin Alfurkan da ke birnin Kano, ya ce lalle a nemi, a tuntuɓi, a nemo malaman tsangayun nan in ana neman mafita ga ƙasa Najeriya ko ga Arewa. A nemo su, a sa su gaba wurin yawaita karanta Alkur'ani da addu'o'i domin samun ma ƙasar mafita. Lalle na ji wannan da kunne na. To ban sani ba amma ko su shugabannin irin wannan kiraye-kirayen su ma sun ji shi, amma idan ba su ji ba, wannan saƙon na tabbatar zai je musu.
Ah, to.
Me mahangarka ko kuma kamar yana ƙarfafa bayanin da kai
Yana ƙarfafa bayani. Ai ba mu san Alkur'ani ba har yanzu. Wallahi in ka ga yadda Turawan nan suke shiga musulunci, suke fasa maka, suke kawo maka wannan ɗin nan, sai ka zo abin ya baka mamaki. Yaro ne ya akwai lokacin da na zo na ce ne zan ina da kuɗi zan karanta, zan gina medical school, sai in ce alaramomi ne kawai nake son zo su in karantar da su, su karanta medicine din. Duk fannin da suka yi, wai ba wai abu ne ba, suna da juriya, suna da basira, suna da focus. Abin da suka sa a gaba za su sa a gaba, za su daure da yunwa, za su kawo da haka yake sa suke buwaya. To kaga yanzu misali, kuma banda wannan, dole ne mu tsaya. In aka ba sarakuna, aka ce, "Eh, sarakuna ku zo, wannan ne ku a daman kayan ku ne." Duk lokacin da aka zo ana wannan ɗin nan, sarakuna za su zo. In ma wani mugun malami ya shigo gari, mai anguwa zai faɗa ma dagaci, dagaci zai faɗa ma hakimi, hakimi zai faɗa ma sarki cewa ko wani ya shigo da mugun aƙida. Sarki zai ce, "Ahir ka bar garin nan." Mun sha ji, muna gani, muna wannan. An lalata, an mai da mu wawaye, an mai da mu ba mu san ko me ba. Bayan arewan nan, nan ne lambun Alkur'ani. Su saboda haka sai a tattashe su, a duba a ga, a ba su diplomasiya, a ba su wannan, ya za a yi ne kai, gashi ka tafi wannan ƙasa, wannan ka je ƙasa, wannan ka je ƙasa, ku je kuna karantar da addinin musulunci. Don nan muna da mahaddatan ɗaruruwa da dubbai. Ba daidai ba ne ka ce ko ina ana samun su dubbai ɗin, domin ƙasar Larabawa ɗin ma, Middle East ɗin, ƙasar Gabas ta Tsakiya ɗin, ba su kai mu mahaddatan Ƙur'ani ba. Saboda haka kaga wani baiwa ne wanda aka riga aka yi, kamar yadda ake aika da doctors, ake kawo wannan, ake wannan nan, kuma mu shiga muna aikawa, me zai hana mu? To banda wannan kuma, nan makarantar islamiyya muna da yara ɗaruruwan 'yan makarantar islamiyya. Kasan na so in yi wannan, ina da izini in zan yi wannan, kuma na dinga tallata wannan har ƙarshen rayuwata. Sai yanzu in ce to shikenan, dan horar da likita ai ba wani abu ne. A kawo mana manhaja, a kawo mana kayan da ake sawa a library, a kawo mana littattafan da ake sawa a library, a kawo mana kayayyakin da ake kawo, a kawo mana masana waɗanda suka karanci wannan abu da sauransu. Sai na ce to haka ne, eh, makarantun islamiyya ɗinmu wanda Allah ya riga ya ba su larabci, sai yanzu in ce musu, sai in gina musu Arabic College of Medicine, Arabic College of Health Technology, Arabic College of Radiography. Ko ina aka ce gashi, in ce in kin gama karatunki kina son ki zama nurse ne, Arabic kika karanta, gashi gashi ki zo ki karanta wannan. Shekara 3, shekara 4, kin riga kin zama yake. An ɗauke ki, duk inda aka ɗauke ki, ɗan adam za ki ma aiki. Domin muna karantar da yara aikin likita, muna nuna musu, mun feɗe jikin mutum, gawa mun yanka, mun yanka, sai mu ce ka zo ka nuna mana hantar musulmi a nan, ka nuna mana hantar kirista, ka nuna mana hantar wani wannan ɗin nan, duk ɗaya ne. Saboda haka ba bambanci, ba wannan abin da ake so. Eh, na zo da ɗana yana suma, an karɓe shi, an ba shi magani, ko da wani harshe aka yi ba damuwa. Wasu ba Rasha suke zuwa suke karatu ba, wasu ba Faransa suke zuwa suke karatu ba. Mu da larabcin za mu zo mu karantar da su, mu karantar da su School of Nursing, mu karantar da su School of Health Technology, mu karantar da su College of Medicine. In muka isu suka ginu a kan wannan harkan na likitoci da larabci din, sai mu tura su ƙasashen Larabawa. Waɗanda ake tura su ma ai ba sa jin turanci din, sai an musu tafinta.
Ba sa jin larabci.
Ba sa jin larabci, sai an musu tafinta. To ga naku, gashi, me muke jira? Saboda haka kaga hanyar mafita kenan. Hanyar mafita shine a baiwa sarakuna mulkin Wannan ɓangare su riƙe ma 'yan siyasa. In suka riƙe, ba wai riƙewa haka za a yi ba, sai a tsaya ana duba basirarsu, ana duba hikimarsu, ana duba wannan yadda za a zo a ce, eh to wani, eh kamata ya bashi scholarship ya tafi, ka je karanta mana physics da Larabci, ka je karanta mana biology da Larabci, je karanta mana chemistry da Larabci.